Kuma ku duba yadda suke ta ƙaƙaba wa ƙasashen duniya bala'in. Ai yanzu ko maganan wannan Ibrahimun Ra'isi da ake ta magana yanzu, ba akwai bayanai ba cewa Isra'ila ce take da hannu gurin kashe shi? Eh, shi shugaban ƙasar Iran ɗin. Ai ana maganan cewa da drone suka yi amfani bayan jirgin ya tashi suka kai ma jirgin hari ya mutu. Akwai bayanai yanzu da suka fita akan wannan, amma ku jira ku gani. Yaƙi zai ɓalle tsakanin Isra'ila da Iran saboda ana zargin cewa ta kashe shugabansu. Abinda mutane suka yaudari da shi, kamar yadda wani yake faɗa, in kana neman munafukar ƙasa da take munafunta al'ummar musulmi a duniya, na rantse da Allah babu kamar ƙasar Iran. Kullum sukar da suke yi a Saudiya na alaƙa da Amerika da wasu ƙasashe, ka tambaya ka je, ita Iran ba ta alaƙa da wasu ƙasashen kafiran? Tana da alaƙa da Rasha ko ba ta da shi? China fa? Eh, wane dalili ne ita ya halatta mata alaƙa da wa'incan, su kuma ragowar ƙasashen ya haramta gare su saboda kawai Iran ce? Eh, tana da alaƙa da su ko ba ta da alaƙa da su? Tana da alaƙa da su. Cikin tambayoyin da na yi guda huɗu kwanaki, har yanzu ba wanda ya iya ban amsa. Ayatollah Khomeini, lokacin da aka yi juyin juya hali, ƙasar Faransa ai tana daga cikin munafukan ƙasashe da suke wahal da addinin Musulunci. Dala ya aka yi Khomeini ya gudu ya tafi Faransa? Ya kai Faransa ta karɓe shi? Ba ku tambaye kanku ba, ba ku yi tunani ba? Abu na biyu, lokacin da Saddam Hussaini Amerika ta zo za ta murƙushe shi, inda gaske ne maganan haɗakar da ake kuma musulunci ake wa, idan ina rayuwa da kai, ni muna rigima, sai wani abokin gaba izo daga waje, ai kamata in ajiye rigimar da ke da ni da kai, sai mu haɗu da ni da kai ɗin mu yaƙi abokin gaban. In an gama sai a dawo a ci gaba da rigimawa cikin gida ko? Eh, ba shi ba ne amana? Da Allah, Iran ba zira ido ta yi ba aka yi fata-fata da Iraki aka murƙushe Saddam? Wace gudunmawa ta bayar? Eh, sana abu na uku na faɗa, na ce tun daga ran da Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har yau shekara hijira 1400 da wani abu, a tarihin karɓar Ƙudus a hannun wanda ba musulmi ba, mutum biyu ne suka taɓa karɓar Ƙudus. Daga Abu Ubaida aminu hadihil umma, ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Umar, ɗaya kenan, sai Salahuddin al-Ayubi. Ka je ka bincika mai matsayin Sayyidina Umar a gurin 'yan Shi'a, mai matsayin Abu Ubaida a gurin 'yan Shi'a, sannan mai matsayin Salahuddin al-Ayubi a gurinsu. Salahuddin al-Ayubi bai iya karɓan Ƙudus bai ta haririn ta daga hannun wa'yancan, sai da ya zama hukuncin da yawa wa'yanda ya karɓi Ƙudus a hannunsu shine hukuncin 'yan Shi'a a gurin shi. Babu wani ɗan Shi'a da ke ƙaunar Salahuddin Ayubi. Inda addini suke yi da gaske, da Allah ya kamata waɗanda suka taharirin Ƙudus daga hannun waɗanda ba musulmi ya zamanto suna da gaba da su. To wannan su ne tambayoyin da ne. Sannan na ce mutane su daina ruɗuwa. Tambaya ta biyar da ne, na ce al'ummar musulmi, shin Allah yana taimakonta ne don yawanta, ko Allah na taimakonta ne don tsayawarta akan gaskiya? In ka ce don yawa ne, ya aka yi a Hunaini suka karye kuma suna da yawa? Allah da kansa ya ce wa yawma Hunaini idza a'jabatkum kasaratkum falam tughna ankum. Lokacin da yawan ku ya burge ku ya ba ku mamaki, Allah ya ce yawan bai muku amfani ba. In kuma ka ce akasin haka ne, ba dan yawa ba ne, to ya aka yi sahabbai ba su da yawa a Badar suka yi nasara da nassin Qur'ani, wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla? Hikiman wannan shine akwai lokacin da wani abu zai taso, sai kaga ana maganan kawai a zo a kwaso tarkace duk a zo a yi mai, sai wasu su ruɗe kawai suna ganin wai yawan ne zai sa a yi mai.
Ba tsaya kan gaskiya ba. Kalla wa alfu kalla. Wannan su ne tambayoyin da nake da su biyar. Duk kuma wanda yake da amsa ya bayar.